الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egondu, inda muke karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane ne cikin nukun watan Ramadan. Yau Litinin 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Sad. Jiya mun tsaya a kissar Iblis da aka umurce shi ya yi sajada ga Annabi Adam, sai ya kasance bai yi sujuda ba. Don haka mu faro farkon kissar sai mu sayi ta da sauri, ita ce ƙarshen surar. Idh qala rabbuka lil mala'ikati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Dama wannan kissar mun ce a cikin wannan sura aka fara faɗinta, qul huwa naba'un azim. Wasu malamai sun ce ita ake nufi babban labari da za a ba su a cikin wannan surar, labarin halittar ɗan adam da kuma yadda aka yi da shaiɗan ya yi ma Annabi Adamu sujuda, bai yi ma Annabi Adamu sujuda ba. Don haka wannan kissa sananna ce kamar yadda muka faɗi, Allah ya ambace ta da wannan details a cikin suratul Baqara da A'raf da Hijr da Isra'i da Kafi, duk Allah ya faɗe ta kuma ta wuce mu a baya a cikin tafsirin da muka yi. Allah ya ce wa qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Ka ambata lokacin da ubangijin kai gaya ma mala'iku cewa zan halicci wani mutum min tin, daga tabo, daga laka. Fa idza sawaituhu, idan na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, nubusa mai daga raina. Muka ce wani yana cikin bambancin Annabi Adamu da 'yan Adam. Shi Annabi Adamu Allah ya busa mai rai da kai ne, sabanin 'yan Adam wanda yake mala'iki ake aikowa ya busa musu rai suna cikin cikin mahaifiyarsu. Faqa'u lahu sajidin, sai ku faɗi ku mala'iku kuna sujuda gare shi. Allah ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, sai mala'iku dukkaninsu suka faɗi suka yi abin da Allah ya umurce su na sujuda ga ɗan Adam, illa Iblis astakbara, sai fa Iblisa da yana cikin su sai shi kan yayi girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance cikin kafirai, yana cikin su suna zaune tare, shi ba mala'iki ba ne, shi aljani ne. Qala ya Iblisu ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Allah ya ce ya kai Iblisu, me ya hana kai sujuda ga abin da na halitta da hannaye na guda biyu? Muka ce wannan yana cikin bambanci na biyu tsakanin Annabi Adamu da 'yan Adam, cewa shi Annabi Adam Allah ya halicce shi da hannayen shi guda biyu, saɓanin sauran 'yan Adam an halicce su ta wani sababi daban na su kasance nutfatan thumma alaqatan thumma mudghatan, wanda shi Annabi Adamu bai bi wannan process din ba, Allah ya halicce shi da hannun shi. Allah ya ce astakbarta, kai girman kai ne, am kunta min al'alin, ko ka kasance cikin masu ganin kansu sama ne wanda suke da ɗagawa ne. Qala ana khairun minhu, sai shaiɗan ya ce a'a, ba duk wannan ba ne, kawai na fi shi ne. Saboda me? Yace khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ni ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da tabo, ka halicce shi da laka. Wannan shine kiyasi na farko da aka fara yi a duniya, shine shedan shi ya fara kiyasi. A yafi Annabi Adam. Me yasa? Saboda ya diba asalin abin da an ka halicce shi da asalin abin da an ka halicce Annabi Adam. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti mai Adwa'ul Bayan yana da wani kaset da yayi na yi ma shaiɗan raddi akan cewa Wuta bata hi laka ba. Abin yana da daɗin saurare. Ya yi ma a cikin wannan kaset, ya yi ma shaiɗan raddi, ya yi ma Ibn Hazm raddi akan ƙiyasi. Domin ɗauko asalin ƙiyasi shine wannan, asalin matsalar ƙiyasi shine wannan. Shaiɗan shi ya fara ƙiyasi. To amma wannan ya sa ƙiyasi ya zama ba daidai ba? A'a, saboda shi ma Allah ya yi ƙiyasi wuri kaza, ya yi ƙiyasi wuri kaza, ya yi ƙiyasi wuri kaza, ya yi ta kawowa. Malamanmu da suka riski Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti, kamar marigayi Asadu Dr. Matar Zaharani, ya taɓa ce muna idan Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti yana karatu sai ka aza da littafi yake dibawa yana karantawa. Ya ce kai, inda littafi yake diba da ya yi kuskure. Duk mai diba littafi yana karatu zai aka inda zai kuskure da tuntuɓen halshi. Sheikh Nasiruddin Albani cewa in ni gan shi sai ya tuna min da Ibn Qayyim, yadda yake ta sako hujjoji, yake ta sako maganganu, yake ta sako hujjoji. Shine yake keɓance wata minti 45 yana yi mashi ɗan raddi akan cewa wannan kiyasin da ya yi asali ya saba ka'idodin kiyasi, ba daidai ba ne. Sannan kuma wuta ba ta fi laka ba saboda dalilai kaza, dalilai kaza. Irin waɗannan malaman zaka ga kamar Ibn Taymiyyah cikin Daf'u Ta'arud Bainal Aqli wan Naql, zaka ga Allah ya hore musu ilimin falsafa sosai. Sai kaga suna tawa Plato raddi, suna wa Aristotle raddi, suna cewa Plato bai fahimci kaza ba don shi ya ce kaza, amma asalin kaza kaza ne. In ka karanta Daf'u Ta'arud Bainal Aqli wan Naql, zaka ga Ibn Taymiyyah ya keɓance shahi huɗu yana yi ma Plato raddi ko yana yi ma Aristotle raddi, ko kuma yana faɗin bambancin yadda iska ka tafiya lokacin bazara da yadda iska ka tafiya lokacin sanyi, da iska in ya fito ta gefen kaza. Sai gane waɗannan mutanen sun yi duk ilmin da ake irin wanda ake amfani da shi a yanzu tare da ilmin su na addini. Kuma wancan ilmin bai ɗauke suka fahimci shi a daidai ba, a har shi ma su ne mai gyara, sun kai manzilar da su yi rubuce-rubuce kuma har su yi gyara ga wancan ilmin. Don haka dai shaiɗan nan ya ce shi ya fi Annabi Adamu. Don haka da me ya fi shi? Da ƙiyasi. Kuma wannan shine ƙiyasi na farko da ya fara cin karo da nassi. Ga nassi kwata-kwata an ce ka yi, shi kuma ya ce a'a, ba zai yi ba saboda kaza, ya kawo ƙiyasi. Don haka har gobe har jibi in mutum ya yi ƙiyasi da ya ci karo da nassi, sai a ce wannan irin ƙiyasi ne na Iblis. Ya ce ni ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da laka. Qala fakhruj minha fa innaka rajim. Ka karanta?
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Qala fakhruj minha, sai Allah ce mai to fita daga cikin sama, na fishe ka daga sama, minha nan sama, ba aljanna ba. Wasu malamai suna cewa domin shaiɗan bai taɓa shiga aljanna ba, don haka ba aljanna ba ce, don haka ka fito daga sama. Kun ga shaiɗan da aljannu, karatun da muka yi na Ramadan na farko, da aljannu da mutane duk ƙasa suke zamne, su kuma mala'iku suna sama. Shine ɗaya daga cikin bambancin aljannu da mala'iku. Don haka shi shaiɗan yanzu baya iya zuwa sama. Shi shaiɗan bai san abin da aka yi sama ba, yana nan ƙasa, an fi sai daga sama tun wannan lokacin. Qala fakhruj minha, Allah ce mai fita daga sama. Sama ba wurin zaman ka ba ne, sama ba wurin zaman kangararru ba ne, sama wurin zaman masu wa Allah da'a ne, wurin zaman mala'iku ne. Fa innaka rajim, hakika kai kana wanda aka jefe, shaytanur rajim. Don shi ne aka ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaitan wanda aka jefaffe, Allah ya jefe shi, yayi nisa da shi, ya la'ance shi. Wa inna alayka la'nati, kuma hakika la'anata da tsinuwata sun tabbata gare ka ila yawmiddin, har zuwa ran da za a tashi alkiyama, ranar sakamako, kana cikin la'anta, kana cikin tsinuwa, kana cikin zama jefaffe. Sai ya nemi wani alfarma. Qala rabbi.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Sai nemi alfarma ya ce qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Yace to ya Allah, kai min jinkiri, kaka karɓi raina har zuwa radda za a tashin alkiyama. Ya nemi, kaga a nan shi ma shaidan ya yarda da rububiyya. Qala, sai ce mai rabbi, ya Ubangiji na. Baka tauhidin rububiyya bai sa kowa musulunci. Shaidan ma ya yarda tauhidin rububiyya. Don ka yarda sama da ƙasa da kai da waye Allah ya yi su, Allah ka azurta su, kowa ya yarda da wannan. Ga shaidan yana ce ma Allah rabbi. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Yace ya Ubangiji, kai min uzuri, kai min jinkiri zuwa radda za a tashi alkiyama. Qala fa innaka minal munzarina. Allah ya ce lalle za a yi maka jinkiri, Amma ila yaumil waqtil ma'lum, zuwa wani lokaci sananne, shine lokacin da za a busa ƙaho na farko. Zaka shaidan baya mutuwa, yana nan, yana cikin wanda aka yi istithna'i, yana nan da rai sai radda za a busa ƙaho na farko sannan ya mutu, amma ba zuwa tashi alƙiyama ba. Ya yi busa ƙaho na farko, kowa ya mutu, shi ma ya mutu. Daga baya a yi busa ƙaho na biyu, a tadda kowa, shi ma a tadda shi. Qala fa bi izzatika.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Qala, sai shaidan ya ce fa bi izzatika, Allah ina rantsuwa da buwayarka. Kaga shi ma ya san Allah ya buwaya. Ina rantsuwa da buwayarka, la ugwiyannahum ajma'in, zan halakar da su gaba ɗaya ɗiyan annabi Adam. Tunda saboda shi aka fi san daga sama, saboda shi aka jeho ni ƙasa, saboda shi aka la'ance ni, saboda shi ni kasance jefaffe, ni kuma sai na halakar da zuri'a ta dukkaninta. Sai ya istithna ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai bayinka waɗanda ka tsarkake, Allah ya sa mu cikin su. Haka dole mu yi ta addu'a, mu yi ta roƙo Allah ya sa mu cikin su. Sira ne, jayayya ne, faɗa ne, akwai alƙawali ne shi ɗan ya ɗauka sai ya halakar da kowa da kowa. Don shi baya losing hope, tunda shi abin da ya ɗauko alƙawali kowa da kowa. Gwargwadon lokacin da kaga ka fi shaiɗan, ka fi ƙarfin shaiɗan, to lokaci ya gama gamawa da kai, ya taki yayi gaba ga wani. Amma komi imanin mutum, komi taƙawan mutum, komi sai ya gwada shi, kuma da ikhlas yake zuwa gwada mutane, daga nan zai samu nasara. Yanzu ji Annabi Ibrahim alaihi salam, shi abin da ya yi tun zai gwada Annabi Adamu, ya samu nasara ga Annabi Adamu, ya fi sai ya ce to ba irin duk ɗiyan shi ba ne, to duk ɗiyan shi, tunda lokacin da ya wannan rantsuwar ai ba a hidda Annabi Adamu daga aljanna ba, amma ta haka ne ya samu nasara a kai ne. To tunda ya samu nasara a kai ne, yana ganin ƴaƴa ne min babi aula ya samu nasara a kansu. Zaka jiya da ya zo ya samu Annabi Ibrahim, ya hana shi ya yanka Annabi Ismail, ya jefe shi ya tafi. Ya ga kai bai ya dawo da ya sake gwada hawa. Wannan fa Khalilullah, shi ya fi kowa daraja da girma da kusanci ga Allah a wannan lokacin. Shi yake magana da Allah, shi Allah ke sabka sama wahayi, amma ya ce bari ya gwada sa'a. Ya gwada sa'a, Annabi Ibrahim ya jefa ya tafi, ya ce bari in sake gwada sa'a. Ya gwada na biyu, Annabi Ibrahim ya jefa, ya ce bari in sake gwada sa'a. Ya gwada sa'a na uku, bai samu nasara ba, sannan ya yi gaba. Ya dawo ya iske Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya shi ma ya so ya gwada sa'a gare shi, yana sallah, ya dinga cewa bari ya bi gaba gare shi ga zai jaye mai hankali. Shine hadisi da muka karanta kwanakin baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaƙe mai wuya har sai da ya ji sanyin halshe nai ga hannun shi. Duk yana nuna baya losing hope. Mutane komi zaman su na kirki. Yanzu in sahabbai da tabi'ai suka wuce, baka san wani mutum da aka faɗan ma kirki, aka faɗan ma nagarta ba kamar Imam Ahmad bin Hanbal, da duk gwagwarmayar da yayi gwagwarmaya, Allah ya gwada shi da wahala, ya ci nasara. Allah ya kuma gwada shi da daɗi, ya ci nasara. Da ya zo mutuwa, kamar da ɗane yake ruwaitowa Abdullahi, ya ce babana da ya zo mutuwa yana ga hannuna, ina ce mai ƙul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, sai dinga cewa la ba'adu, la ba'adu, la. Ya ce san ji tsoro cewa ga ya wannan Imamu Ahlus sunnati wal jama'a, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, ina ce mai ce la ilaha illallah, yana cewa la, yana kasa isuwa. Ya ce da ya farfado sai ni ce mai ga yadda muka yi da kai. Sai ce shaidan ne ya zo yana cewa daɗa yanzu Ahmad ka tsira da gare ni ko? An yi rayuwar duniya, an yi komai, Allah ya jarabce ka da tsanani, Allah ya jarabce ka da daɗi, duk ka samu nasara, ka wuce ne yanzu shikenan ko? Yace shine nake ce mai la ba'adu, a'a har yanzu ban wuce ka ba, sai na ga an karɓi raina. Muddin ba raina aka karɓa ba, to ban fi ƙarfin ka ba. Don haka kada wani shaidan ya zo, don shaidan ne zai zo ya gwada maka kafi ƙarfi ne, yana cikin dubarar da ya kai sai ya nuna maka kafi ƙarfi ne, sai ka ruɗu. Don shi Ibn al-Qayyim da ya siffanta matakai guda bakwai da shaidan ke zo ma mutum, na bakwai shine mutum ya ga alhamdulillah yanzu ya wuce, yanzu ya tsarma tarkon shaidan. Bayan ya gwada mutum da shirka bai yi ba, ya gwada shi da kaba'ir bai yi ba, ya gwada shi da saga'ir, ya gwada shi da ɓata lokaci, ya gwada shi, sai ya kai inda zai nuna mai ka duk waɗannan matakan da shaidan ya yi ta jan karan nan ga sabo kaza, ya yi ta jan ka ga abu kaza baka yi ba, yanzu kan kafi ƙarfin shaidan, kai yanzu kai an na ƙwarai kafi kowa. In ya yarda da haka nan, to shi ma wani rami ne ya yi domin ya jefa shi. Domin me? Ya ce fa bi izzatika, ina rantsuwa da wayarka, la ubuyannahum ajma'ina, zan halakar da su dukkaninsu, illa ibadaka minhumul mukhlasin, Sai bayinka cikin su waɗanda kai ka tsarkake su, wanda sun fi ƙarfi na. Qala fal haqqu wal haqqu aqul.
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Sai Allah ce mai qala fal haqqu, Allah ce mai kaga dai gaskiya da garan take, duk inda aka ji gaskiya da garan take, to wal haqqa aqul, to gaskiya zan gaya ma yanzu. Wasu malamai suka ce a'a, fal haqqu rantsuwa ce, na rantse da al haqqu wanda ni al haqqu, to wal haqqa aqulu, gaskiya zan gaya ma, ka ji magana ta, ka je ba kan gara kaka ji ba, ka ce zaka je ka halaka su, to da kai da su ka tafi, duk wanda ya bi ka, la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, zan cika wutar jahannama da kai da duk wanda ya bi ka cikin su. Kaga Allah ya mai ƙyaci, kuma Allah baya buƙatar kowa, baya buƙatar taimakon kowa, baya jin tsoron kowa. Yayi rantsuwa duk wanda ya bi shaiɗan sai ya sa shi cikin wuta. Jibil Amu dan Ba'ura, ilimin da ya kai, amma da ya bi shaiɗan, shaiɗan Allah ya sa shi shi ma cikin wuta, ya sa shi cikin halakakku. Ji Musa Samiri, wanda mala'ika Jibril ya rarrene shi, amma da ya kauce ma Allah, Allah ya jefa shi cikin can. Ji Kan'ana ɗan annabi Nuhu da bai bi Allah ba, ɗan annabi Nuhu Allah ya jefa shi can. Ji Azara mahaifin annabi Ibrahim da bai bi Allah ba, Allah ya jefa shi can. Don haka duk wanda yawa Allah kangara ya bi shaiɗan, Allah ya yi alƙawarin zai jefa shi cikin wutar jahannama. Don shi annabi sassan ya ce aljanna ta wanda yake da sauƙin lamari ne, wanda ake taki da ƙafa. Wata aljanna ba ta mai girman kai ba ce. Duk wanda yawa Allah girman kai, annabi ya ce duk wanda adda ƙwarar alzarra ta girman kai ba zai shiga aljanna ba. Dole sai ya bi ta wuta an wanke wannan girman kai. Za ku zama mutane masu sauƙin lamari, masu miƙa wuya ga abin da Allah ya ce, masu miƙa wuya ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, masu sauƙin mu'amala da ƴan uwansu muminai, masu sauƙi wajen tafiyar da lamari. To wannan shine sifa ya aljanna. Amma Allah babu mai yi mai wahala ya azabtar da shi, babu mai mai wahala ya jefa shi wuta, babu mai mai wahala zai jefa aljannu, zai jefa duwatsu, zai jefa mutane, zai jefa duk wanda ya mai kangara zai jefa shi. Allah ya tsare mu, Allah ya sa babu rabonmu a cikin wuta. Qul ma as'alukum.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Allah ce qul ma as'alukum alaihi min ajrin, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka gaya musu, ka gaya mutanen Makka, ma as'alukum alaihi min ajrin, ni ban neman lada da wannan abu. Wannan karatu da nake muku, da wannan koyarwar da nake muku, da kiran ku da nake zuwa ga tauhidi, zuwa ku bauta ma Allah, ba son nake ku bani ba, ba lada nake so ku bani ba. Ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum, duk abin da ne roƙe ku na ku kawo kuza a mai samma, wa sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Sai Allah ya faɗi wanda za a ba ita. Don haka duk abin da annabi ya ansa ba shi zai riƙe ba, basuwa zai yi. Don haka duk abin da ni tambaye ku, ni ban tambaye ku komai na lada, ba da cewa sai an biya ni, ba da cewa karatun da nake muku don a bani ne. Wa ma ana minal mutakallifina, kuma ban cikin masu kallafa ma kaina in faɗa muku abin da ban sani ba. Fa akhbirni anis sa'ati qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Ku ce in taho da kaza inda gaske ne kai, inda dubban wannan ba ni kallafa ma kaina. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, man alima shay'an falyaqul bihi, duk wanda ya san wani abu ya faɗi, ya an tambaye shi ya faɗi. Wa man la ya'lam, duk wanda bai sani ba, falyaqul Allahu a'lam, ya ce Allahu a'lam. Fa inna min al-ilmi an yaqula ar-rajulu lima la ya'lamu Allahu a'lam. Ina cikin ilimi ya an tambayi mutum abin da bai sani ba ya ce Allahu a'lam, ban sani ba. Fa inna Allah qala li nabiyyikum sallallahu alaihi wa sallam, cewa hakika Allah ya ce ma annabinku sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce qul ma as'alukum min alaihi min ajrin wa ma ana minal mutakallifina. Kace ni ba ni tambaye kula da kun ba ni cikin mai kallafa ma kaina. Musulunci bai son mutum ya kallafa ma kaina. In an tambaye ka abin da baka sani ba, baka sani ba kawai. Babu wani takallufi ko a ganin ka, ko kana ganin kaza, ko ka taba jin kaza, sai ka yi ƙoƙarin ka nuna kana da alaka da shi. A'a, su mutanen ƙwarai ma'abuta ilimi duk inda suke, in an tambaye su abin da ba su sani ba su ƙara daga ban sani ba.
Ba su ƙoƙarin sai sun shiga, saboda ko sun yi ƙoƙarin nuna sun sani suka ansa wannan, akwai tambayoyi da yawa da ba su sani ba. Don haka don me zan kallafa ma kaina abin da ban sani ba? Don shi Annabi sai ce ban kallafa ma kaina abin da ban sani ba, kuma yana ɗaukar ban kallafa ma kaina duk abin da ban da, gwargwadon yadda nake rayuwa ta, abin da nake da shi, ban cewa sai na samu kaza da kaza da ban da shi yake sa in tambayi lada. Yanzu ji Allah yana magana, Annabi sassa kul ma as'alukum alaihi min ajrin. Annabi a matsayi na malami mai koyarwa ya ce ban tambaye kula da ku bani, wa ma ana minal mutakallifina, bani cikin masu kallafa ma kaina abin da ban da in ce sai na yi. Don lokacin da kun ji bani roƙon kowa, don haka bani kallafa ma kaina. Don lokacin da ka fara kallafa ma kanka abin da baka da, zaka fara roƙon mutane. Da ka fara sa ma kanka cewa sai na yi abu kaza daban da ƙarfi na yi, sai na yi abu kaza, to yanzu ka shiga roƙon mutane da ganin laihinsu. Don haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul ma as'alukum alaihi min ajrin, bani roƙon kowa, bani roƙon ku komai, bani roƙon ku lada akan abin da nika yi, wa ma ana minal mutakallifina. Don haka ban cikin masu kallafa ma kaina abin da gare ni shi nake yi, wanda ban da bani yi. Don haka babu abin da na azama kaina wanda ban iyawa, bale in ce dole sai na yi roƙo. Sai Allah ya ce mi in huwa
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wala ta'lamun.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Allah ya ce ka ce musu in huwa illa dhikrun lil alamin. Ni bani kallafa ma kaina komai, abin da nake kawai ambato nake muku daga Allah, in gaya muku ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah yake nufi, in tunatar da ku. Wala ta'lamunna naba'ahu, za ku san gaskiyar wannan labarin da nake baku ba'da hinin, bayan wani lokaci. Shine li kulli naba'in mustaqar, kowane labari da aka bai za a zo a tuke shi, za a zo a kai lokacin da za a gane wannan labari na gaskiya ne, wannan labarin na ƙarya ne. To wannan Qur'ani za ku zo ku san labarin da nake baku gaskiya ne ko ƙarya ne bayan wani lokaci. Wata lokacin da kuka zo mutuwa za ku gane cewa abin da nake gaya muku ƙarya ne in kuka ga mala'iku. Lokacin da kuka shiga cikin kabari aka yi muku tambaya a kaina, za ku gane abin da nake gaya muku gaskiya ne. Lokacin da kuka shiga cikin kabari, kuka hito cikin kabari, aka tashe ku ranar tashi alƙiyama ana hisabi, za ku gane cewa abin da nake gaya muku gaskiya ne. Wannan shine ƙarshen wannan sura wadda muka ce ita ma sura ce ta Makka, ta ƙunshi tauhidi, kuma mun ji da uslubi daban-daban da salo daban-daban yadda Allah ya dinga kiran mutanen Makka zuwa ga tauhidi, wanda ko ba a saukar da kowace sura ba sai wannan uslubin da Allah ya amfani da shi da salon da Allah ya amfani da shi ya isa wanda aka nufa da shari'a ya shari'a, ya isa wanda aka nufa da ganewa ya gane. Allah ya ƙara ganar da mu, ya ƙara tabbatar da mu akan daidai. Sai mu shiga sura ta gaba, Suratu Zumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Wannan ita ce Suratu Zumar, ita ke bima Suratu Sad, tana da aya 70. Suratu Zumar. Ah, ba ƙara ba? Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar, ba kanta ba?
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Duk karatun da kake ba sauraron ka ne kai ba, ina diba wani abu kullum ko da karatu kawai. Shi daɗin Alaramma yana karantawa zai sa ka huta, ka koma diba wani abu, ka koma fahimtar wani abu. Za ka yi kana diba kawai da inda jikka yi waƙafi kawai. Akwai wani comedy da ake yawo da shi. Wace aya ce kika ta ya ce bali sai ce ami cikin sallah. To irin wannan ne muke da kai. Wannan ita ce Suratul Zumar.
Suratul Zumar ita ma Makkiya ce, Makka aka saukar da ita, bancin wasu ayoyi, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Bancin wa'annan ayoyin duk saura Makka aka saukar da ita, kuma sura ce wadda take koyar da tauhidi kamar sauran surorin Makka, ita ma tauhidi take koyarwa. Ita tana koyar da tauhidi na ikhlasi, a kaɗaita Allah da ibada, yanzu shi ɗaya ake kaɗaitawa da ibada. Fa'budullaha mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis, qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan lahu ad-din, qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini. Ita gaba ɗaya tauhidi take, ikhlasi take koyarwa, kamar irin koyarwa suratul Ra'ad da irin koyarwa suratul Fatir da irin koyarwa suratul Mulk da irin koyarwa suratul Ikhlas da irin koyarwa suratul Kafiruna. Wayannan surorin guda shidda duk suna koyar da tsantsanta Allah, kaɗaita shi shi kaɗai da bauta. Duk abin da an maudu'in su kenan da suke koyarwa. Hadisi ya inganta cikin Sunan Nasa'i daga Nana Aisha radiyallahu anha tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula ma yuridu an yufṭir. Annabi sallallahu ya kasance yana azumi har mu ce baya da niyyar ya sha ruwa, wa yuftiru hatta naqula ma yuridu an yasuma. Yana kuma shan ruwa, ya kasance ya daɗe kwanaki yana shan ruwa baya azumi, har mu ce kila wannan watan baya azumi. Wa kana yaqra'u fi kulli lailatin Bani Isra'ila wa Zumar. Kowane dare yakan karanta suratul Isra da kuma suratul Zumar. Kowane dare yana karanta Isra'i da Zumar, haka yake kowane dare. Don haka tana cikin surori masu falala wadda aka ambato falalarsu, aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta ko da yaushe. Allah ya ce tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim, saukar da littafi daga Allah al-azizi mabuwayi, al-hakimi mai hikima mai hukunci. Don haka an ce tanzil shine abin da ya sauka kaɗan kaɗan, sannu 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 sannu. Tanzil masdar ne na inzal, saboda haka yana nufin abin da ya sauka kaɗan kaɗan. Don shi duk lokacin da Allah ya siffanta Ƙur'ani da cewa tanzil sauka suwa ne, sai ya rufe da sunaye ne guda biyu mafi yawa al-aziz. Tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim, hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim a suratul Jathiya. Haka a suratul Ahqaf ma hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Haka hamim tanzilul kitabi min Allahil azizi al-alim, suratu Ghafir dhanbi wa qabil at-tawbi shadidul iqab. Haka hamim tanzilul kitabi min Allah tanzilun min ar-rahmanir rahim, suratu Fussilat. Don haka in tanzil ya zo sai ya zo da sunayen Allah, sai ya zo da sunayen Allah, sai ya zo da sunayen Allah gaba. Don haka tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim, wannan littafin saukar suwa ne daga Allah, shi ya ga dama a saukar da shi sura sura, a saukar da shi aya aya, daga Allah mabuwayi mai hukunci, wanda ya buwaya, buwaya ta tassa in yayi hukunci babu mai tadda hukunci ne. Don haka in ya ce wannan ɗan aljanna ne, wannan ɗan wuta ne, wannan ɗan kaza ne, ta tabbata. In ya ce wannan talaka ne, wannan mai kuɗi ne, wannan shugaba ne, wannan wanda aka biya ne, ko mutum ya yi hasada ya canza ba zai iya ba. In ya ce wannan mumini ne, wannan kafiri ne, wannan na ƙware ne, wannan mugu ne, duk hukuncin da ya yi yana tabbata. Saboda me? Saboda shi ne al'azizu mabuwayi, alhakimu mai hukunci. Buwaya ce ta sayi hukunci. Yanzu nan duniya in wata kotu ta yi hukunci sai wata kotu ta walwale ta ce bai daidai ba, to alƙalin ba azizu ba ne, ba mabuwayi ba ne. Da haka an ɗaga hukunci a abin nan. In aka je wata kotu, shi ma wani alƙalin ana cewa an ɗage. An je wata kotu ta ƙarshe sai a ce kotu Allah ya isa, ta Allah zai isa, ba ku buwaya ba. Ɗan adam kuka buwaya, ba ku buwaye Allah ba. Amma Allah shi ya yi hukunci, la mu'aqiba li hukmihi, babu wanda ya isa ya taqibi ya kwance hukuncin, ko ya ce bai daidai ba, ko ya ce ga yadda za a yi. Yadda yake so ya ga mutum haka yake kasancewa. Shine al-azizu al-hakim, shine tanzilul kitabi, saukau sauwa Allah ne wannan, shi ke saukar da littafi min Allah, daga Allah al-azizi, Allah nan mabuwayi, al-hakim mai hukunci. Sai ya ce inna anzalna ilaykal kitaba. Hakan ta Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba, lalle mu muka saukar san maka da littafi bil haqqi, da gaskiya. An saukar da wannan littafin da gaskiya. Fa'budillaha mukhlishan lahu din, ka bauta ma Allah kana mai tsantsanta addini ga Allah mai shi kadai, kada ka hada shi da kowa. Ala lillahi dinul khalis. Allah ce ku saurara ku jiya, Tsantsar addini wanda shi ɗaya cincinta a bauta ma to na Allah ne. Watan Allah shi ɗaya cincinta a wa addini, bai kamata a haɗa shi da wasu wajen bauta ba. To amma mushrikan Makka sun yarda da haka. Sai ce wallazina takhadhu min dunihi awliya'a, wa'anda suka riki wani abin bauta kuma bayan Allah, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Su hujjar da suke kafawa, muna bauta musu ne, ba abin da yasa muke bauta musu domin su kusantar da mu zuwa ga Allah, domin mu samu kusanci zuwa ga Allah. Watan Allah ya ce ala lillahi dinul khalis, Allah shi kaɗai yake so a bauta ma, a tsantsanta ibada, a tsantsanta bauta, a kaɗaita bauta gare shi. Su kuma suna cewa muna bauta musu ne domin su kusantar da mu zuwa gare shi. Watan fahimtar su shine shugabanni da masu mulki da masu iko da masu kuɗi a duniya suna buƙatar wasiɗa. Sai ka bi ta wane ka kai ga shugaba, sai ka bi ta wane ka kai ga sarki. Sai suka yi tsammanin Allah shi ma haka yake, sai suka yi ƙiyasi mafi muni, suka ƙiyasta Allah da bayan shi. Tunda a duniya sarki babba, don su ma sun yarda Allah shine babba, don shi ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai abin da sa muke bauta musu domin su samu kusanci zuwa kusanta mu zuwa ga Allah. Don shi yau idan mutum na kusanci ga wani babban mutum, yakan sunkuya mana kusa da shi, yakan sassauta musu murya, yakan girmama su, domin yana so su haɗa shi da gwamna, su haɗa shi da shugaban ƙasa, su haɗa shi da sarki, su haɗa shi da wane, domin kamfanin sai kasance na kusa da shi, an yi mai ladabi, an yi mai biyayya, an sassauta mai. Sai suka yi tsammanin Allah shi ma haka ne, suka yi kiyasin Allah da bayi ne mafi munin kiyasi. Don haka sai Allah ya ce inna Allah yahkumu bainahum, Allah zai musu hukunci akan wannan kiyasin da suka yi, fi ma hum fihi yakhtalifun, ga sabanin da suka kasance suna yi. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar, Allah baya shiryar da wanda yake yawan ƙarya, yake yawan kafirci. Don haka ƙarya haɗari gare ta. In kana ganganta yin ƙarya to kana nisanta kanka daga shirya Allah. Ba a son ka ganganta yin ƙarya, ba a son ka ganganta yin kafirci, ka san ba daidai ba ne, amma ka tsaya a kai saboda girman kai. Wannan sai ya sa Allah sai ya kauda. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, lokacin da suka kauce sai Allah ya kauda zukatansu. Don haka in ka kauce da kanka, ya zan kai kanka ka san ƙarya kake, kana yawan faɗin ƙarya, sai Allah ya nisanta ka, sai Allah ya nisanta ka daga shari'a ta. Sai Allah ya ce law arada Allah.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Kamar yadda muka ce wannan sura tana kira zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, yi ikhlasi. Ikhlasi shine ya kasance ka bi Allah shi kaɗai, ka tsarkake zuciyarka daga tunanin wani zai baka ko wani zaka samu ta hannun shi ko wani sai ta hannun shi zai kai ka ga Allah. Don haka bayan Allah ya gama da mushrikai masu sa gumaka tsakaninsu da shi, suna cewa gumakan za su neman musu kusanci, sai ya ce ba su ɗaya ba, har masu bi ta hanyar wasu annabawa suna cewa ‘ya'yan Allah ne. Sai ce lau arada Allahu an yattakhidha waladan, ku kuma masu bi ta hannun wani ku ce ɗan Allah ne. To da Allah ya ga damar ya ɗauki ɗa, lastafa mimma yakhluqu ma yasha'u, da ya zaɓa daga cikin abin da yake halitta ya zaɓi wanda ya ga dama ya ce wannan shine ɗana. Yanzu ba can Allah ya ce baya son mai ƙarya mai yawan kafirci ba, to ƙarya ce aka wa Allah a ce mala'iku ‘ya'ya ne ko a ce annabi Isa ɗana ne. Da tunda ba shi ya faɗi ba, da ya ga dama da shi zai cewa ga wanda ya zaɓa ya zama ɗana. Yau ko shugaba da ba kowa ba na ɗan adam an zaɓe ba shi ke cewa ya hidda sanarwa ga wanda a spokesperson ne, ga wanda aka zaɓa, mutane ka zaɓan mai ba su ce gaskiya mun zaɓi waɗannan su za su zama ma kwamishinoni, mun zaɓi waɗannan su za su baka shawara. A'a, shi ka zaɓan ma kai ne. To shi bale Allah min babi aula, walillahi al-masalul a'la. Allah ya ce to da ina da ɗa, da ni zan riƙi ɗa, da ni zan zaɓan ma kaina abin da ni ga dama. Subhanahu huwallahu al-wahidul qahhar. Sai ce subhanahu, tsarki ya tabbatar mai, huwallahu shine Allah, al-wahidul qahhar, ɗaya kamar da muka karanto can cikin jiya, al-qahhar wanda ya buwaye kowa, babu wanda ka buwaya sai ɗaya. Don shi al-wahidu yake zuwa da al-qahhar, wanda ba ɗaya ba to baya buwaya. In kun kasance ku biyu to sai dai a ce ku biyu ne kun buwaye jama'a, ku kuma kowa ya buwaye wanda haka har yanzu dai babu wanda ya yi buwaya. Amma alwahidu wanda yake shi dai to shine alqahar, shi wanda ya buwaya, wanda ka yankawa ko babu gaba. Ga ayyukan da yayi nan wanda su kun ka sani, Ba ku san shi ba, yake sun ya nuna muku aina ayyukan da kuka sani domin ku san ko wane ne shi. Sai Allah ya ce ne khalaqa sama.
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار.
Allah ya ce khalaqa samawati wal arda, shine wannan da ya halicci sama da ƙasa bil haqqi, da gaskiya, ba ku musun wannan. Yukawwiru al-laila 'ala an-nahar, shike nade yini akan dare akan yini, wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layl, kuma ya nade yini akan dare. Yukawwiru yana nadewa, don haka abin da aka nadewa yayi kama da ana nade abu kamar yadda ake tabarma, kamar ƙwallo, kamar siffar ƙwallo. Daga nan wasu malamai suka samu cewa duniya kamar ƙwallo take saboda wannan aya yukawwiru, sunan ƙwallo da larabci kurra, yadda take don naɗe take haka take dunkule. Don haka suka ce wannan aya tana cikin abin da ke ƙara tabbatar da cewa duniya ita kanta kamar ƙwallo take, saboda Allah ya ce yukawwiru laila ala nahar, Allah shi ke naɗe yini akan dare, wa yukawwiru nahara ala layl, ya naɗe dare akan yini, wa sakhkhara shamsa wal qamara, kuma Allah shi ya sawwake muku rana da wata, kullun yajri li ajalin musamma, dukkanin su kowane yana tafiya zuwa wani ajali abin ambato, zuwa wani lokaci, zuwa abin da Allah ya ɗiba ga yini da rana, zuwa ga abin da Allah ya ɗiba ga yini da rana, zuwa ga abin da Allah ya ɗiba ga rana da wata. Dukkanin su akwai wata rana da za su tsaya suna bullowa gabas su koma rana ta koma bullowa yamma. Akwai lokacin da za a haɗa su wajen ash-shamsu wal qamar. Haka dukkaninsu suna tafiya ne li ajalin musamma, zuwa wani lokaci abin ambato wanda Allah ya san shi. Ala huwal azizul ghaffar. Ku tsaya ku jiya, Allah shine mabuwayi, shine mai yawan gafara. Wato wannan surar kamar da gaba ta nuna tsantsan ibada ga Allah saboda ya buwaya. Tunda ya buwaya babu wanda ya kamata a bauta ma sai shi, shi kadai, a kadai ta bauta gare shi. Amma buwaya ta ba ita ɗaya ta sai ce al-azizu al-ghaffar, mai buwaya kuma mai yawan gafara, al-azizul Hakim, mai buwaya kuma mai yawan hikima. Wani in ya buwaya shikenan ya buwaya sai ya dinga wa mutane zalunci, amma shi Allah da ya buwaya akwai hikima tare da buwaya ta. Haka ya buwaya kuma ya tafiyar da lamura a cikin hikima, ya buwaya kuma mai gafara ne. Wani in ya buwaya in ya taka ka sai ya ga cewa ka tahi duk inda ka tahi babu abin da za a yi. To Allah shi ya fi kasancewa duk inda ka tafi babu abin da za a yi, amma al-ghaffar mai gafara ne. In ka zawo ka roƙe shi yana gafarta ma, wata ko baka roƙe shi ba kai wasu ayyukan ƙwarai sanadiyar su sai ya gafarta ma. Wata ran haka ɗaya sai ya gafarta ma, wata ya gafarta ma saboda addu'ar da wasu mu'minai ka yi ma, wata ya gafarta ma saboda addu'ar da mala'iku ka yi ma. Watan sabubban da ke sa Allah ya gafara yawa gare su. Haka duk da buwayar da yayi kar ku ji tsoro, ku tsaya bainal khawfi war raja, kada ku rinjaya ga tsoro ɗai, ku san cewa shine wanda ya buwaya amma mai hikima, shine wanda ya buwaya amma mai gafara ne. Don haka in ka saba mai ka ji tsoron lalle na saba ma wanda ya buwaya, sai ka tuna kuma mai gafara ne. Don haka in ni roƙai zai gafarta min. Khalaqakum min nafsin wahidatin.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون.
Ay Allah ya ce a khalaqakum min nafsin wahida, Allah shi ya halicce ku daga rayuwa ɗaya, shine Annabi Adam. Thumma khalaqa minha zawjaha, sannan Allah ya halicci ta mai mata ta daga gare shi, ita ce Nana Hawwa'u. Wa anzala lakum na waja'ala minha zawjaha, Allah ya sanya mai mata ta daga gare shi, ya halatta mai mata ta daga gare shi. Wa anzala lakum minal an'ami thamaniyata azwaj, Allah ya saukar san muku daga dabbobin ni'ima har kashi takwas, har nau'i takwas. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. Don haka dabbobin ni'ima guda takwas, daga tumaki kala biyu, tunkiya da rago, daga awaki kala biyu, akuya da bunsuru, daga raƙumai kala biyu, raƙumi da raƙuma, daga kuma shanu kala biyu, shanuya da kuma sa da kuma maraƙi. Don haka guda takwas su ne dabbobin ni'ima. Saukar da su aka yi tunda Allah ya ce wa anzala, wasu malamai suka ce saukar da su aka yi a ɗaya daga cikin fassara. Wasu malamai suka ce Allah ya saukar da iko ne da ya yi umarni a halicce su. Haka duk wannan ba abu mai buwaya ne ga Allah ba. Wa anzala lakum minal an'ami thamaniyata azwaj, ya sauka san muku daga dabbobin ni'ima har kashi takwas. Yakhluqukum fi butuni ummahatikum. Yanzu duk Allah na kidanya ni'imomi ne, ni ni yi muku, ni ni yi muku, ni ni yi muku. Haka ni kadai ni cincinta ku bauta ne, ni kadai nike, ni kadai ni cincinta. Ba duk wa'annan abubuwan da ni, wa'annan gumakan da ake cewa da wa'anda ake cewa ƴaƴana ne na mala'iku ko wasu annabawa, cikin su an tambaye ku wai wannan gaba ɗaya kuna cewa babu wanda ya yi wannan, ni kadai ni yi wannan. Don haka ga ni'imomi na nan na halicce ku daga rai ɗaya, na sanya mijin wannan, na sanya matar wannan rai daga gare shi na halitte ta, sannan ni saukar san muku dabbobin ni'imomi har kala takwas. Yakhluqukum fi butuni ummahatikum, bayan ya halicce ku can ta hanyar halittar babanmu Annabi Adam alaihi salam, sannan nan ya halicce mu cikin cikin mahaifiyanmu, khalqan min ba'di khalqin, halitta bayan halitta. Aka halicce ka kana nutfatan, thumma alaqatan, thumma mudghatan, haka halitta bayan halitta, kowace sai Allah ya ba da umarni ta koma abin da za ta komawa. Fi zulumatin thalath, cikin dufai guda uku, cikin duhun mahaifa, sannan cikin duhun ba abin da an riƙe da mahaifa, yanan nan da ake jaye mahaifa da gare ta, sannan cikin duhun ciki. Haka mutum yana cikin duhu guda uku cikin cikin mahaifiya tai, bai san komai ba. Allah ya rene a wannan lokacin, Allah ya fisai a wannan lokacin. Kun ga duk wanda ake cewa ɗan Allah ne na mala'iku su ma halittar su yayi, duk wanda ake cewa ɗan Allah ne na annabawa su ma halittar su yayi, duk wanda aka cewa wani ne wanda ake bauta mata tare da Allah, ko dai shi ya halicce su ko ku da ya halitta kuka halicce su. Don haka dukkanin wannan babu hujja ta hankali, babu hujja ta dalili ta sun cincinta a bauta musu. Zalikumullahu rabbukum, wannan fa shine Allah Ubangijinku, lahul mulku, shi ke da mulki, la ilaha illa huwa, babu abin da cincinta ku a bauta masa shi. Ji amfani da tauhidin uluhiyya, a kira mutane zuwa ga tauhidin uluhiyya bayan an tabbatar musu tauhidin rububiyya. Fa anna tusrafun, Allah ce ta ina ake jaye hankalinku in dai kun yadda Allah nan shi ya halicci sama, Allah nan shi ya halicci ƙasa, Allah nan shi ke naɗe dare akan yini, ya naɗe yini akan dare, Allah nan shi ya halicci a Annabi Adamu, ya halitta mai mata tai, Allah nan shi ya halicce ku cikin duhuwai guda uku cikin cikin mahaifiyarku, ya rene ku har kuka fito. To ta yaya kuke bauta ma wani ba shi ba? Ta yaya kuke cewa duk waɗannan da kuke cewa suna bauta musu ne domin su kusantar da ku zuwa ga Allah, suna ina lokacin da aka yi wannan? Cikinsu babu wanda ya taimaka ma Allah, babu wanda a kusa. Watan mu irin wannan tauhidin duk alhamdulillah duk mun samai, duk irin wannan tauhidin mun samai, sai dai mu ƙara gode ma Allah cewa mun yarda cewa shi ya cancanta a bauta ma, tunda shi ɗaya yayi halitta, ala lahul khalqu wal amru, shi ɗai tunda shi yayi halitta, shi ɗaya cancanta a bauta mai, shi ɗaya ka iya ba da umarni. Allah muna gode ma akan haka. Sai Allah ya ce fa anna tusrafun, ta ina ake jare hankalinku, ake tafiyar da hankalinku? Kun kasa ku fahimci wannan, kun kasa ku aikata wannan. A nan za mu dakata, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littattafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa.
Akwai bayan Allah da suka ba da gudunmuwa a cikin asusun ajiya kamar yadda aka saba basuwa na marayu. Kamar yadda aka saba ana faɗin mutane suka tallafa da kuɗi daga 5,000 zuwa sama, sauran kuma na ƙasa Allah ya saka musu alheri, ba sai an karanta su ba kamar yadda aka saba. Na farko akwai Aminu Jibril wanda ya ba da, ya turo kuɗi naira 7,500. Akwai kuma Karima Abubakar 5,000, sai Ahmad, to Ahmad ne AL Shi kuma 20,000. Sai wani bawa Allah da ba a sunansa ba, 10,000. Hafsatu Muhammad 5,000, Binta Muhammad 5,000, Murtala Shehu 5,000, a Hamyafa Company su kuma 5,000, Lawal Bala Yakub 5,000, Balkisu Sista 10,000, Aminu Mai Doya 5,000, Rabi'u 5,000, Anas Kola Muhammad shi ma 10,000, Shehu Mamuda 50,000, Audu Sani 5,000, Muhammad BKK 5,000, sai Sa'adu Yakub Gigani 10,000, wani bawan Allah 5,000, sai Hamis Salisu 5,000, Ummi Ismail Shehu 5,000, Abdulaziz Isa 10,000, Abdulkarim Usman Shehu 5,000, Muhammad Shafi'u 10,000, Harande Ibrahim 5,000, Hajar Ahmad Yusuf 5,000, Fasayya Supply 5,000, Aminu Dan Asabe Isa 20,000, to Gande Gambo 5,000, S Shahid Investment shi kuma 20,000, Ɗayyabu Aminu 50,000, Muhammad Abubakar Ali 25,000, MFB Triple Investment 5,000, 50,000, wani bawan Allah 5,000, Salahu 6,000, Aishatu Magaji 10,000, Sa'adatu Ahmad 5,000, A Aminu Yusuf 5,000, Hajiya Asma'u Inuwa 5,000, wani bawan Allah 10,000, Zaki Abdullahi Abubakar 10,000, Hafsa Yahaya 5,000, Aisha 10,000, Muhammad Yusuf. Allah ya saka alheri ga dukkanin wa'ancan da suka ba da tasu gudunmuwa, da wannan shi ma wanda shi ya turo 300,000. Sai alarama mu Abubakar Abdullahi, alarama mai jan baki a ja aya kuma ba taimakon marayu 5,000. Allah ya saka alheri. Alarama kai ƙoƙari. Tambayoyi suna ɗan da yawa kan yau. Akwai tambayar tun shekarun jiya mai ita ya ce da Allah ya ɗaya ba ansa ba, cewa yana da ɗiya 'yar shekara 14 amma ba ta fara al'ada ba, amma ta fara kiran dangi, shin ya za a yi da azuminta?
Alamun balagan mace yana kamawa da al'ada kuma yana kamawa da fitan mama. Idan mama ta ya fito mata, to shi ma alamu ne na balaga akan ƙauli mafi inganci. Hakanan fitar gashin mara ga namiji ko mace, ko namiji bai yi mafalki ba, idan ya gashin mara ya fito mai, shi ma ana hukunta shi da cewa ya balaga. Don haka ta balaga, don haka ta yi azumi. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, malam, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya manzo sallam ya kasance na sallar nafila raka'a huɗu huɗu, shin akwai zama tsakanin tafiya, akwai zaman tafiya tsakanin raka'a biyu, ko kuma ana yin raka'a hudun da zama ɗaya da tafiya ɗaya?
Mun ansa wannan tambaya irin ta a wannan shekara, cewa hadisi na Aisha ne, yusalli arba'a la tasala qulihinna wa husnihinna. Ɗaya daga cikin fassarar da malamai suka yi mai shine a raka'a huɗu a zamna a sallame. Wasu malamai kuma suka ce a'a, wanda su ne mafi yawa, cewa abin da ake nufi a raka'a biyu a sallame, a wasu raka'a biyu a sallame, shi ake nufi da a raka'a huɗu, saboda hadisin salatul laili mathna mathna. Wannan ita ce fassarar mafi yawan malamai, amma wanda ya yi huɗu ya sallame ba a yi mai inkari, domin an fassara shi ma fassara ne. Fiqhun hadisin, cikin wani abin da aka yi istinbat daga fiqhun hadisin, akwai wasu malamai da suka fahimci yusalli arba'an yana nufin huɗu ne ake sallata sannan a sallame, don haka babu laifi yin haka. Wallahu ta'ala a'lam.
Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Ce malam yana barin addu'a ga 'yan uwa musulmai, yana fama da rashin lafiya da ke damunsa. Ya ce tambaya ta a nan ita ce, malam, shin idan malam ya halatta mutum wanda yake da rashin lafiyar iska ko sammu, waton ije, yana wahal da, ya ce yana wahal da shi wannan rashin lafiya a cikin Ramadana, wanda kuma idan ya ɗau azumi yana tasowa, ya halatta ya aji azumi ko kuma Wannan irin wannan nau'in rashin lafiya ba su aji azumi.
Ban sani ba gaskiya, sai ya danganta, sai an ganka an ga wace irin rashin lafiya ce. In kana iya azumi, ina ba shawarar ka yi azumi. Rashin lafiyar kila ban san ko farfaɗiya kake nufi ba ko mai, amma dai ije ban san me ije ba. Ba dole ba ne in kai rashin lafiya ya zama wani ya izo maka ko aljanu ya izo maka, ka yi hankali da tauhidin kama tunanin cewa ije ne. In kuma rashin lafiya ce kila ta farfaɗiya, to wannan kuma kana da uzuri, kana iya aje azumi saboda irin wannan rashin lafiyar. Amma ita rashin lafiyar farfaɗiya in ta samu mutum fiye da rabin yini, to ba bai da azumi. Amma in don minti 10 ne ya farfaɗo, to akwai azumin shi, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ce malam, tambaya ta ita ce wasu ne aka jaraba da ibtila'i na gobara a cikin wannan wata na Ramadan. Matar gidan da aka yi gobara ta fita ta shiga gidan makwabta tana kuka, ganin yanayin da take ciki sai su kai saurin sau mata maltina da ruwa suka ba ta takara azuminta. Tambaya ita ce, shi malam, azumi ɗaya za ta ranka ko ka fara ta kama?
A azumi ɗaya za ta ranka, azumi ɗaya za ta ranka. Eh, shi ma in ba mancewa ta yi tana azumi saboda wata ai sai da ta shaye maltina ta ce wallahi na ciro azumi ne kai, to ba ta ranka komai, babu ranko ko gare ta. Amma in kare shi ta yi saboda shiga wannan ruɗun da wannan wahala ta kare, to za ta ranka azumi ɗaya ne, wallahu ta'ala. Allah ya musu magani, da wanda can wanda ya ce yana da mara lafiya, shi ma Allah ya ba shi lafiya.
Amin. Wannan ya ce tambaya ta ita ce ina tare da mahaifiyata, duk lokacin da na yi mata wani abu wanda ya danganci gefen kuɗi ko ke ruwan ta nemi in yi mata wani abu na gefen kuɗi zan yi mata, in bani da shi ina mata alƙawari in ce insha Allahu zan yi. Ya ce to malam, ka san sha'anin rayuwa a yanzu ina da ta tambaye ni wani abu wanda kuma bani da abin da zan yi, ma'ana bai da hali da waɗannan kuɗin da zai mata, shi ne ke neman har ta fusata kuma ta yi fushi da ni, yake neman shawara da kuma addu'a.
Na farko shawara shine ka bata haƙuri. Na biyu ka tabbatar cewa Allah ba zai kama ka ba. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Babu duk abin da Allah bai izin ya maka yalwa ta ba, to baya azama ka basuwa. Don haka in ta ce ka bata, ka bata lokacin da kake da shi, ta koma cewa ka bata lokacin da baka da shi, ko cewa ka yi baka da shi, amma ta yi haƙuri in ka samu za ka bata yayi, ko ta hasala ko ta yi fushi ko ta yi ma baka addu'a ba ta kama ka. Allah mai adalci ne, Allah baya zalunci. Don haka kuma iyaye su san ba umarni suka ba Allah ba, wannan shi kamata su sani. Kakki ce akwai ɗanki da yake miki biyayya, duk yadda ki ɗebe mai albarka ba ta fita, saboda ba cirewa kike ba, roƙon Allah kike ya cire shi, kuma Allah yana da adalci. In dai ya bi ki, ya kyautata miki, ya yi baki iyakai ne, ke kin nemi abin da baya da, to Allah baya kama shi akan haka. Kai kuma sai ka sassauta mata murya, ka gaya mata yi haƙuri, amma dai ka yi abin da baka da hali, kakka jefa kanka cikin abin da baka iyawa da zai jefa ka cikin halaka, Allah bai azama ba, wallahu ta'ala a'lam.
Ya ce malam, cikin sallah wace tafiya ake yi masalati? To Allah ina son ƙarin bayani.
Kowace tahiyya cikin tahiyoyin nan kala shidda da aka ruwaito daga Abu Musa al-Ash'ari, daga Abdullahi bin Mas'ud, daga sauran sahabbai, daga Abdullahi bin Abbas, kowace su an gama ana yi mata salati. Don haka babu wadda ba a wa salati. In ka karanta kai at-tahiyatu lillahi az-zakiyatu lillahi ta Abu Musa al-Ash'ari, in ka gama za ka yi mata salati. In ka karanta kai at-tahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibat ta Abdullahi bin Mas'ud, ita ma za ka yi mata salati. Duk wanda ka karanta sai a yi mata salati, wallahu ta'ala.
Ai ga alama tambaya ce yana nuhin tunda kamar az-zuhur ɗaya biyu akwai.
Tayyib, zama wani zama ya kamata, wani zama aka wa salati.
Haka.
Kauli mafi inda malikiya zama na biyu ɗaya aka wa salati, amma kauli mafi inganci duk zama biyu ana yi musu salati. Watan daga hadisi babu wanda ya zo keɓance cewa zama na farko ba a salati, kowane su ya zo an gama sannan a wa annabi salati. Don haka kauli mafi inganci ana salati a zama na farko, ana salati a zama na biyu, wallahu a'lam.
Wanda ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka da mahalarta wannan tafsiri, Ubangiji Allah ya haɗa fuskokinmu a cikin aljanna. Ya ce malam, tambaya ta shine akwai maita? Kuma idan akwai maita, to Allah wane ne mai?
Ban sani ba, wallahu a'lam. Ban sani ba.
Eh to akwai tambayoyi da amma dai lokaci yayi, da haka sai gobe insha Allah.
Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.